KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
Television, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu sake saduwa da ku a cikin wani shiri na musamman wanda tawagar gidan wato talabijin gami da tawagar shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi, Honorable Dahiru Nayaya Ambursa, suka kawo a gidan da aka samu rasuwar bayin Allah da suka samu haɗarin jirgin ruwa. Da fatar za a biyo mu domin a ga yadda wannan ziyara za ta kasance.
Duk abin da ka rasa ita wagga tana nan. A jimre kuma a yi haƙuri. Allah ya tausaya, Allah ya tausaya. Liman, sai a mana addu'a.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a sannunmu. Alhamdulillah, ko da muka zo, mun zo ne cikin lokaci da kuma irin gaugawa na ɗan tallafin da muka zo da shi na somin taɓi ne ga iyalan su marigayan. Ba wai an zo ne don wata gudunmuwa ba. A'a, an zo ne don a ɗan ba da tallafi na lokaci. Mun zo da shinkafa da kuma naira 100,000 don a ɗan samu abin da aka yi na lokaci. Ubangiji Allah ya sanyaya musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. Mu kuma Allah ya sa mu gama da duniya ga lafiya.
Amin.
Mu mutu da imani. Allah ya so mu, Allah ya shirya da mu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Liman da sauran jama'a da annan da vice chairman na ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi da kuma chairman na ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi, mai girma sarkin fada Abdullahi Gwandu, DPO, kansiloli da ke nan wurin, daraktoci da muke tare da su, abokan zama da ƴan uwa, da kuma waɗanda aka hulɗa da su irin su Ciroma, Alhaji Atiku, da sauran jama'a da ke gani a nan. A cikin muna muku gaisuwa rashin waɗannan bayin Allah da aka samu. A yi haƙuri, wannan abin hanya ce, amma haka Allah ya ƙaddaro na cewa kowa da inda rayuwarsa za ta ƙare. Liman ga nan ya sani waɗannan bayin Allah sun yi tafiya ta shahada. Addinin mu, zaman mu musulmi, ya ce wanda duk Allah ya ƙaddara ya ƙare cikin haɗari na ruwa, mutuwa na ɗaya ka hana shiga aljanna.
Allahu akbar.
Da wanda ya ƙonu cikin wuta, da wanda gina ta faru, da dai waɗanda duk addini ya shar'anta a cikin Ƙur'ani da ingantattun hadisai. Waɗannan bayin Allah, Allah shi karɓi shahadarsu.
Amin.
Allah ya sa su huta. Madadin ƙaramar hukuma ta Birnin Kebbi da dukkan jama'arta, mun zo mu jajanta muku. Waɗannan bayin Allah, Allah ya tausaya musu, ya tausaya
mana. Amin. Wa alaikum assalam.
Na gode, na gode. Allah ya saka da hairi. Allah ya tsare. Allah ya ja zamani. Na gode da ƙoƙari. Gaishe ku.
Allah ya saka da alheri. Mun gode, mun gode. Allah ya saka da alheri.
Allah ya riga ƙaddaro da haka. Ran da ni haihe shi, wallahi ban taɓa kwana da zafi ne ba. Wallahi ko da ya tashi tahiya sai da ya roƙe ni gafara. Haka Allah Ubangiji ya shirya su. Na gode muku, kuma na gode ma Allah. Allah ya saka muku da alheri.
Assalamu alaikum.
Sai addu'a. Muna roƙon Allah da iko ne, Allah ya saka musu da alheri. Duk abin da aka yi, gwamnati ta yi. Ciyaman ya zo, kafin shi iso vice ne, komi da shi an kai. Gashi sun taho tare su Mabo da sauran 'yan siyasa namu duka, gwamnati gaba ɗaya dai. Duk hidimar da an kai da su an kai. Kuma ba yi ɗaya ba, sun kawo abubuwa da dama, an kawo abinci, an kawo kuɗaɗe banban da banban. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Muna fata Ubangiji Rabbu Samawati Allah ya gafarta ma waɗanda mutane, shi gafarta ma kullu musulmin azab. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Gashi Allah ya karanci.
Oh, to, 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 na gane.
Wajen wannan ta'aziyya kuma da kai da kansilolinka tun wanda wannan ibtila'in ya faru, babu dare babu rana har zuwa wannan rana, kun yi ruwa kun yi tsaki. Za mu so mu ji wane irin shawarwari za a ba irin waɗannan matuƙa jirgi da al'umma bisa ga kiyaye irin wannan abu a gaba.
Alhamdulillah. Tun ga shekaran jiya ɗin nan muna nan wurin, ko kuma muna ɗagawa sai aka ce wani jirgi ya kuma cewa ai yaro ɗaya kuma ya rasu. So shawarar da muka yi da Ubandoma na cewa da Allah su faɗa ma hakimai, hakimai kuma su faɗa ma sauran jama'a na cewa a rage yin overloading na kaya na ɗaukar shinkafa. Saboda overload ɗin nan, tun da ruwan suna zagaye ne, daga zuka iso nan wurin nan, in dai ka biyo na wannan wayan, to sai fa jirgin ka ya juya. To inda duk ko jirgin ka yana cike da kaya sun yi mai yawa, da ya juya nutsewa zai yi. Shi a shawarar da muka ba su. Zaman musulmi da cewa komai daga Allah ne, kuma haka yake. Ko da kayan ko babu kayan, wannan wurin waɗannan mutanen nan na Allah ne suka kaddara za su ƙare. Don haka abin da a fatan Allah ya ji kansu da rahama. Sannan mutane kuma a kiyaye. Allah shi taimake mu, Allah ya rufa musu asiri, ya sa hutawa ce da rasuwarsu. Mu kuma Allah shi ba mu guzurin iske musu kyakkyawa. Wannan shi ne.
Alhamdulillah, muna Allah godiya da yake tun da Allah ya kaddara Allah ya kawo wannan abin da ciyaman na local government da Ubandoma da DPO na Birnin Kebbi local government da 'yan SEMA, babu wanda ya tsaya. Kowane yana biye da wannan abin tun sanda abin ya faru, koyaushe suna tare, muna zuwa can suna kiran mu, me ake ciki. To gaskiyar magana sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Muna godiya gare su, Ubangiji Allah ya saka musu alheri. Birnin Kebbi local government ciyaman wallahi duk abin da ya kamata shi ya yi, ya tura tuti ne, ya tura ma'aikata ne da sun ga aikin har Allah kaddara yau aka ce mu a ga wannan mutane. A gane su aka jana'iza, ya turo mutane ne, Ubandoma ya zo, kusan kowa ya zo an yi da shi. Mutane ba ko ƙidayewa. So muna Allah godiya, muna jama'a godiya suka taho wannan taron su Allah kaddara suka jana'iza. Wallahi mun gode ƙwarai, Allah ya saka muku da alheri.
To jama'a, kun dai ga yadda tawagar shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi, Alhaji Dahiru Na Yaya, ya kawo a gidan da aka samu rasuwar kusan bayin Allah da suka samu wato haɗarin jirgin ruwa, wanda da shi da tawagar shi tare da kansilolin shi da ainihin mu ma 'yan jarida muka biyo domin kai wannan ta'aziyya. Da fata Allah shi yafe musu. A madadin hukumar zartarwa ta Ƙauran Gwandu Television, a ƙarƙashin jagorancin Janar Manaja Alhaji Abubakar Ya'u Lele, kuma Yahaya Abubakar Ya'u Lele, tare da sauran abokan aiki da muka zo nan, Shatima Aliyu Haliru ke muku fata alheri.